إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine haɗuwar mu ta biyar, liqa al-khamis, a wannan wata mai albarka. Allah, muna roƙonka ka ba mu rahma da alkhairi da gafara a wannan wata. Wanda suka zo wannan guri tun da wuri-wuri, tun da sassafe, tun talatai ne, Allah ya ba su ladan zaman da suka yi da haƙurin da suka yi a ɗakin Allah. Wanda kuma suka cika ɗakin Allah da surutu, Allah ya yafe musu. Ɗakin Allah ba wajen surutu ba ne. Ɗakin Allah shine guri mafi girma, mafi daraja, mafi soyayya ga Allah. Ɗakin Allah yana da tsari, yana da ladabbai da ya kamata a kula. To muna fata wanda ya yi zaman da bai dace ba ya gyara, wanda ya surutu ya istighfari sau 100. Zaman da ake a masallaci, ima ke salatin annabi, ko ki zikiri, ko ki karatun alƙur'ani, ko ki nafilfili, to abin da ake so kenan a yi a ɗakin Allah. Wannan siffa kika ɗauke ta, kika kai ta ɗakin ki na aure, kin yi arziki, kin zama hajiya, kin zama waliya. Ba ke ba aljanu, ba ke ba shaiɗan, ba ke ba mugayen kishiyoyi, kin fi ƙarfinsu. Inda kika riƙe Allah da salatin annabi da zikiri da karatun alƙur'ani, mijinki ya yi kaɗan ya cuce ki, ya yi kaɗan ya ƙaro miki kishiya. Idan ya ƙaro ba, sai kin fi ƙarfinsu gaba ki ɗaya. To da kin riƙewa, kin riƙe Allah. Allah ƙara mana imani ya karɓi ayyukanmu. Yau 15 ga watan Ramadan, wata na tara, bayan shekarar ta 46, bashin ɗari dubu ɗaya, yau 15 ga watan 3, watan March, shekara 2025. Da ikon Allah, ba tare da mun ɗauki lokacin ku ba, za mu shiga aya ta 98. Malam zai karanta mana, fala tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
بارك الله فيك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙalubalanci Yahudawa da suka zama abokan gaba ga mala'ika Jibril, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mala'ika Jibril, ya ce fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillah. Da ya kasance Yahudawa sun mai da mala'ika Jibril shine abokan gabansu, abin da suke masa kiyayya da tsana, to mu sani fa, su su sani, mu mu sani. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya shi shine dan sako daga wajen Allah. Kun san ba a samun dan sako sai amintacce. Wato lallai mala'ika Jibril amini ne na Ubangiji. Allah yana aiko shi, yana kawo sako ne zuwa annabawan Allah. Fa innahu, cewa mala'ika Jibril, nazzalahu, ya saukan maka alqur'ani, ala qalbika, akan zuciyarka, bi idnillahi, da umarnin Ubangiji. Ba mala'ika Jibril ne ya tsarin kansa ba, Allah ne ya bashi iko. To yasa Allah yake cewa Qur'anin nan da Allah ya sako maka da shi, musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata abin da ya zo kafin shi, shari'a ce, sannan kuma hujjoji ne da bushara ga masu imani. Sai Allah ya sake ɗaurawa, man kana aduwan lillah, duk wanda ya kasance abokin gaba ne na Allah. Abokin gaba, me ake nufi da abokin gaba? Shine duk wanda ya tsane ka, baya so ga lafiyarka, baya so ga ci gabanka, baya so ka kana numfashi, baya so kana sallah, kana azumi. Wai me yasa ma kake Muhammad? Me yasa kike wance? Me yasa kake wane? Baya son ganin ka. To wannan shine abokin gaba, wanda duk ci gaban ka baya so. Wannan ko siffa ce ta wa? Ta kafirai, ba ta mu'mini ba. Ko da mu'minai ɗan uwan juna ne. Mu'minai suna son ƴan uwansu saboda Allah, ba dan loma abinci ba, ba dan abin da za a sa ba, ba dan abin da za a sha ba, ba dan abin da za a hau ba, dan Allah. Wanda ba ma roƙon komai a wajen kowa sai a wajen Allah.
Allah ne shine mai duka, shi yake ba da arziki, shi yake ba da wadata, shi yake ba da lafiya. Inda za ka zo gurin wani ka yi shekara 100 kana zaune a wajensa don ya baka arziki, ba zai iya baka ba sai Allah ya yarda. Inda za ki je wajen wata ki shekara 100 ko fiye da haka kina neman ci gaba da sarauta da mulki da arziki, idan Allah bai daba ki samu ba. To ashe a wajen Allah ake samun komai. Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi, duk wanda ya kasance shine abokin gaban Ubangiji da mala'ikunsa, wa rusulihi, da manzanninsa, wa Jibrila, mala'ika Jibril, wa Mika'ila, da mala'ika Mika'il, to fa inna Allaha aduwwun lil kafirin, tabbaci haƙiƙa Allah shine abokin gaba na kafirai. Man a nan alladhi, ay alladhi kana, ko kuma man kana bi ma'ana man shartiyya, man ta sharadi, duk wanda ya kasance aduwwan lillah. Allah sai fara gabatar da adawa cewa ana yi wa Allah tsana. Akwai wanda ba sa son Allah, akwai wanda shi zo azumin nan ma je yake kamar kada ya zo. Me yasa ma Ramadan yake wayo? Me yasa ma Ramadan musulmi suke yi? Kuma gashi ba abincin daɗi yake ci ba, ba wani abun yake yi ba, amma ba ya son watan azumi. To haka mutumin da za a kira sallah ba ya son kiran sallah, mutane suna zuwa aikin haji shi ma baya so, duk abin alheri na musulunci baya so, ya zama abokin gaban wa? Allah. Wane ne masoyin Allah? Wanda yake son Allah, yake son addinin Allah, yake son sallah, yake son azumi, yake son mutanen Allah. Wannan shine masoyin Allah. Allah ka sanya mana ciki. To nan aduwan lillahi, abokin gaban Allah, wa mala'ikatihi. Malamai suka ce wa mala'ikatihi, waw a nan au ko kuma abokin gaban mala'ikun Allah. Ba dole ba ne mutum ya zama abokin gaban Allah kuma ya zama abokin gaban mala'iku. Zai iya haɗa biyun, zai iya zaɓa ɗaya. To haka wanda ya zama abokin gaban Allah ko kuma abokin gaban mala'ikun Allah, nan an tattaro mala'ikun gabaki ɗaya. Nan mutlaq kenan. Sai aka ce kuma wa rusulihi, da manzanninsa, ko kuma abokin gaban manzannin Allah, baya son annabawan Allah. Sai kuma aka ce wa Jibrila wa Mika'il. Nan Jibrila mun faɗi sunansa guda biyar nan, Jibra'ila da Mika'il, da Jibra'ila da Mika'ila, da Jibrila da Mikala. To nan Jibril alaihi salam da Mika'il an gabatar da su ne saboda suna cikin mai rusul, manzannin Allah, kuma suna cikin mai mala'ikun Allah. Saboda me? Dan a ba su sharafi. Mai sharafi? Ɗaukaka da daraja. Ai suna cikin mala'iku, aka ce wanda yake abokan gaban mala'ikun Allah, sai aka ware su su biyu, Mika'il da kuma Jibril. Aka ce saboda me? Malamai suka ce na farko dan Allah ya fifita su akan shauran mala'iku. Wasu malamai suka ce saboda ai su Yahudawa sun kawo sunansu, suka ce mala'ika Jibrilu abokin gabansu ne, saboda yana saukowa da umarnin da baya musu daɗi, kuma shi Allah yake sanyawa yake hallaka al'umma. Wane ne nasu? Suka ce Mika'il ne nasu. Me yasa Mika'il ne naku? Suka ce Mika'il shi yake sauko da ruwan sama, yake shuka tsirrai da abubuwa, abinci dai, ka san harka ta abinci ce. To Allah ya gyara zukatanmu. Idan harkar addini aka samu harkar abinci a ciki, addini ya lalace. Kun gane Hausa ta ku? Wato so ake ka bauta wa Allah ba ruwanka da loma, ba naira, ba loma, ba abinci, Allah kawai. Mutum da ya zo masallaci ya sallah dan a bashi sadaka, dan Allah ya zo ya sallah ko dan a bashi sadaka? To shi da Allah ba ruwanmu, mu ba mu sani ba, sai Allah. To idan mutum ya zo karatun tafsiri shi ma dan a masa tamsiri da shinkafa da wake, an masa tamsiri. Amma idan ya so ya ƙaru a addini, ya ƙara imani, gashi watan azumi ana ruɓanya lada. Idan kika yi aiki ɗaya, Allah zai ninka miki sau 10, 10 zuwa 700, 700 zuwa ninkin ba ninki, ba wanda ya san ladan sai Allah. Wato cewa ake inda ƴan uwa mace ko ɗan uwa namiji za su dace da watan azumin Ramadan, Allah ya karɓa, to ko da sun daina sallah, sun daina azumi, sun daina sadaka, sun tsallake. In dai Allah ya karɓi aikinka, ka tsallake. To amma bawan Allah na gaske, idan Allah ya karɓi aikinsa, dainawa yake? Sabon Allah yake?
A'a, sai ci gaba. Yasa Allah ya san waɗanda yake karɓar aiki daga su, yace innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Mai tsoron Allah, shi mai tsoron Allah baya daina sallah dan Allah ya karɓa, baya daina azumi dan Allah ya karɓa. Ashe da su Allah yake karɓan aiki, Allah ka sanya mana ciki. Saboda haka nan an ce Jibrila da Mikala, mala'ika Jibril da Mika'il. Me yasa aka gabatar da Jibrila akan Mika'il? Malamai suka ce an gabatar da mala'ika Jibril akan Mika'il saboda me? Saboda darajarsa. Shi zo da Alƙur'ani wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nazzala bihi ruhul qudus min rabbik. Shi sa kuma da Alƙur'ani ya ba ma'aikin sallam, ya sanya masa shi a cikin zuciyarsa, ala qalbika litakuna minal munzirin. Sannan ya kasance ɗan aikin Allah zuwa shauran annabawa da suka gabata. Suka ce da a ce Mika'il ya fi daraja, a fifita wanda ba shi daraja akan wanda yake daraja ya zama ɓata lokaci. Abu na biyu suka ce me? Allah ya yabi mala'ika Jibril. Menene? Allah ya ce muta'in thumma amin. Muta'in, wanda ake masa biyayya, ake respecting ɗinsa, ake ganin darajarsa da ƙimarsa, in ya faɗa ana ji, sannan kuma amintacce ne. Ana ɗan kashin fankan nan. Saboda haka abin da ake nufi muta'in thumma amin, idan ya ba da umarni ana karɓar umarninsa saboda darajarsa. Alama cewa lallai mala'ika Jibril wato mala'ika ne wanda yake Allah ba ya sharafi da daraja a cikin mala'iku gabaki ɗaya. Sai Allah ya ce fa inna Allah aduwwun lil kafirin. Ba a ce fa innahu ba, sai aka ce fa inna Allah, lallai Allah abokin gaban kafirai ne. Waye kafiri? Shine wanda ya gaba da Allah, ko ya gaba da mala'ikun Allah, ko ya gaba da manzannin Allah, ko ya gaba da mala'ika Jibrilu, ko ya gaba da mala'ika Mika'il. To wannan ya bar tafarkin Allah, ba san tafarkin Annabi Muhammad sallam, ya zama kafiri. To Allah ma abokin gabansa. Malamai suka ce shin idan mutum ya zaɓi ɗaya a cikin annabawa baya son sa, ya ƙi yadda da shi, ya zama musulmi? Kan mutum ya ce shi bai da Annabi Ibrahim, ko ce ba Annabi Ismail, ko ba Annabi Lutu, ko bai da Annabi Nuhu ba, ko bai da Annabi Idris ba, ya yarda da shauran amma ya zaɓi ɗaya ya ce ba ya son shauran. To wannan ayar hujja ce akan cewa la nufarriqu baina ahadin min rusuli, kada mu bambance tsakanin annabawan Allah. Wa qalu sami'na wa ata'na, mun ji mun bi, daidai suke. Innal ladina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yufarriquna baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd. Kaga waɗanda suke kafircewa Allah kuma suke kafircewa manzon Allah, sannan suke so su bambance shashi da zaɓi shashi, suna son wani ba sa son wani. To waɗannan masu wannan aiki, ula'ika humul kafiruna, su ne kafirai na haƙiƙa. Haka alama cewa ba kafirai ne ko musulmi? Kafirai ne, shi sauƙi. Ashe ba a so mu nuna bambanci tsakanin annabawan Allah, ba a so mu nuna bambanci tsakanin mala'ikun Allah. Wannan shine iman. Bisa shari'a ta ba mu, za ka shiga musulunci, ke musulma ce, to kai tsaye da kaina da ƙafafuwana da jikina duk muna musulunci. Bi ma'ana kada ne musulunci don biyan buƙata, ne musulunci don Allah. Ina buƙatar aljanna Allah, Allah shi ke da aljannarsa, aljanna gidan daɗi, gidan hutu, ninkin ba ninkin abin da ba mu sani ba na jin daɗin duniya can akwai. A aljanna fiha ma la ainun ra'at, abin da ido bai taɓa gani ba, wala udhunun sami'at, akwai abin da kunne bai taɓa ji ba, wala khatara ala qalbi bashar, irin ni'ima da dausayi da ababen alkhairai na ci, na sha, na sawa, na hutu na aljanna, mutum bai taɓa tunanin irinsu. To dan Allah ba na haƙura yanzu wahala a duniya ba dan na samu aljanna? Dan Allah Ba na haƙura na bautawa Allah ba dan na samu aljanna? Mecece duniyar? Sittuna au sab'una. Duk 'yan 60 irina, 'yan 70 irina yanzu da kyar muke tafiya, da kyar muke zuwa. Ciwon baya, ciwon ƙeya, ciwon gwiwa, ciwon ciki, ƙoda, jini ya hau, sukari ya taso, da gishiri da magi, duk jikin ya lalace. Ashe rayuwa babu daɗi. ‘Yan ƙasa ƙasa kuma yaranta. Nan na taho nan na ga wata yarinya ta hau kan wata ana azumi, kuma kashi hau kan kashi. Yace yake gaya mana, ya ce da uba da ke hau kan mai tsoka ma akan ki. Ba su san me suke ba. Yaranta shekara 8, 9, 10, 11, 12. Lokacin da hankalin zai zo 18, 19, 20, hankalin na zuwa an fara burace burace. Ina buƙatar kaza, ina son kaza, ina buƙatar kaza, ina son kaza. Lokacin da mutum ya dace ya san Allah, ya nemi aljanna, buri: mijina mai mota, mijina mai gida, mijina mai kaza, mijina iri kaza, mijina iri kaza. Idan ba a samu ba, ba a samu da ake so ba, sai kuma a koma sai na samu gida a gidan miji, sai na samu kaza a gidan miji, sai na yi kaza a gidan miji. Haka za a ƙare rayuwar shekara 40, 45, 50, ba a san hanyar shiga aljanna ba, ba a san hanyar san annabi ba, ba a san yadda za a yi wa ‘'ya'ya tarbiyya ba. Muna ta haihuwa su, muna sakin su, suna zuwa bakin titi. ‘Yan kudu suna zuwa suna sace su, suna mai da su kirista, saboda mu ‘ya'yan sun mana yawa. Da za ka ga gidan bahaushe da bahaushiya babu ‘ya'ya biyar, shida. Kawai idan an ci abinci a sauko su, shi ma wani ya ci abinci ya ƙaro amarya, haka ake yi. Kaɗan ne suke kula da kin je islamiyya ƴarta, me aka yi muku a islamiyya, me kika haddace, me kika sani, kin san da ake wankan janaba, kin san mecece janaba ƴata, kin sani? Iyaye kaɗan ne masu tambayi ƴaƴansu, kin yi alwala irin ta Muhammadu Rasulullah? Ƴata, kin iya sallah mai nutsuwa, kina kamanta sallah ta yi kama da irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam? Bai Allah, kin iya kanta alqur'ani irin yadda Laraba sai karantawa, ya sanar ya koya musu, su ma su koya mana? Kin taɓa dagewa yake sai ta san wannan abubuwan, ko kawai ki sake ta, ki sa mata kayan fati, sai ta rawa ta samu miji, shikenan rayuwar ta mu a samu miji kawai ita ce rayuwa? Abin ya fi ƙarfin haka, ya fi ƙarfin haka. In gansu wa'annan duk matansu ɗaiɗai, ba dole ba ne sai an ƙara aure, ko dole ne? A mata sun yawa a duniya, mata sun fi maza. Mu ne masu mata huɗu, alhamdulillah, fadlullahi yuti man yasha. To haka ashe mutum zai zo duniya in ma ba a auri mutum ba, ko ya shiga ya fito, kuma ya mutu a haka. To shikenan mutum ya yi hasara? A'a. Bai shiga aljanna ba? A'a. Dole ne suke aure ma? A'a. In dai kika tsaya akan gwadabe turba ta ma'aikin sallam, wallahi kin tsira. Kina kyautatawa iyaye, kina musu hidima a gida, ke ce wanke-wanken kayan inna, gyara mata gado fes, ki share mata ban ɗakin ta fes, ki gyara mata kicin ɗinta fes, ki dafa musu abinci, wallahi ba ta su maki auren ba. Sannan kullum sai kin zo kin ce, inna, Allah ƙara miki lafiya da imani, me kike so ne miki yau? Ta ce, yan nan Allah miki albarka, abin da kike mai ya isa. Je ki raka'a guda biyu ko huɗu ta walaha cikin dare, ta jiki kina karatun alƙur'ani, kina qiyamul layli, ko da raka'a uku. Wannan ita ce ya waliya, yar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta yi aure ko ba ta yi aure ba, ta tsira. Amma wanda za a ganta tsirara, ba hijabi, baya mayafi, ta matse kanta, tana haka tana haka, wannan Allah Allah muke ma gwarar tafi gidan mijin ma tukun ta yi ta yi hankali. Kama barin ta a unguwa da gida musiba ce da bala'i. Gwara mu samu dan ustazu, malamin islamiyya, dan jefa masa ita ya gyara ta. To ƴan uwa, ina gaya mana cewa wannan bayani, mutum ya zama masoyin Allah, kada ya zama abokin gaban Allah. Fa inna Allah aduwwul lil kafirin. Duk wanda baya son abin addini ko a ransa ji ɗaci ɗaci, wallahi ya shiga ɗaki ya gyara imaninsa da Allah. Mutum ya gyara alaƙarsa da Allah. Ba na son abin addini, ba na son abin Allah, to Allah ya gyara mana. Na'am, mai Allah ya ce?
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda Ubangiji ne mai rahama, yana son bauta masa a bisa ilimi da basira, ba ya son bauta masa a bisa jahilci. Sai ke sake jawo hankalinmu, duk abin da za mu yi mu san Allah yana son mu, mu so shi, mu so mala'ikunsa, mu so annabawansa. Sai yake jawo hankalinmu zuwa gare shi. Ya ce wawu, wawul atf, ko wuce ta goyon bayani, lam, lamul qasam, lam ta rantsuwa, wallahi, qad littahqiq, tabbatar da magana, wawu ta atfi da goyon bayani, lam, lamul qasam ta rantsuwa, kan ka ce wallahi, tallahi, billahi, qad littahqiq, tabbaci haƙiƙa. Wa yake faɗan wannan? Allah. Anzalna ilaika, mun saukar maka. Sauka yana nufi daga sama zuwa ƙasa ko da ƙasa zuwa sama? Yana nufin daga sama zuwa ƙasa. Anzalna ilaika, mun saukar maka, ilaika gare ka, kai wane ne? Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan aya tana tabbatar da risala, saƙo na annabtaka na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun saukar maka me? Ayatin bayyinat, ayoyi bayyanannu, ba aya ɗaya ba, ya ce ayat, aya, aya, ayat, ayoyi, ba a tsaya da mace bayyinat, wadihat, jalilat, a bayyane filla filla, ɗaya bayan ɗaya, daki bayan daki, wanda ya sa mu san lallai annabi manzon Allah ne, lallai annabi cikamakin annabawa ne, lallai annabi shi aka ba alqur'ani, lallai annabi shi ɗan gatan Allah, lallai annabi in baka riƙe shi ba ka halaka, ka ɓata, lallai abin da ya zo da shi baka riƙe shi ba ka halaka, ka lalace, ba kai ba shiga aljanna. Ayatin bayyinat. Kauli na biyu suka ce ayatin bayyinat, a Qur'ani akwai bayanai game da Yahudu. Allah ke tona musu asiri irin waɗanda suka riƙi mala'ika Jibril zama abokin gabansu. Ana mana bayani game da su, ba sa so su ji wannan labari. Qur'ani yana ba mu labarin abin da falalar da Allah ya yi wa Banu Isra'ila tun daga zamanin Annabi Musa alaihi salam. Ba sa so su ji wannan bayani. To Allah ya ce ya mana bayani game da Yahuda filla filla. Wa ma yakfuru biha illa al-fasiqun. Kuma ba wanda zai kafirce wannan ayoyi bayyananu a Qur'ani game da cewa Alqur'ani daga wajen Allah yake. Wa aka sakarwa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma Allah ya ɗauki nauyin kare Alqur'ani. Qur'ani tun da aka saukar da shi haka yake, bai canza ba, ko ɗigo ko wasali. Surarsa ita ce, ayarsa ita ce, babu canji, babu daɗi, babu ƙari. To mutumin da bai da wannan ba, ya ce wa ma yakfuru biha illa alfasiqun, ba wanda zai kafirce wa wannan sai fasik. Duk wanda bai dada annabi ba fasiki ne. Duk wanda bai dada Qur'ani daga annabi ya zo ba zuwa gare mu, fasiki ne shi. Duk wanda ya ce Qur'ani bai cika ba, fasiki ne shi. Idan an taɓo Yahudawa, duk wanda ya ƙaryata manzannin Allah da mala'ika Jibril da sauran mala'iku, ko ya ce Allah ma abokin gabansa ne saboda Allah ya hallaka irin masu irin aikinsa, shi ma fasiki ne. Wa ma yakfuru biha illa al-fasiqun. Al-fasiqun jam'u fasiq, jam'i na fasiki. Waye fasiki? Shine man hada wa mala, wanda ya karkace gaba da tsarin Ubangiji. Ga doka nan, misali ga ƙofar fita, an rufe wannan ƙofar, an rufe waccan, sai na za a fita ta wannan ƙofar ta tsakiya. Sai kawai ɗaya ta taso daga cikin ku, tiryan tiryan, dunan maza ne, ta buge limamin, ta buge na'ibin, ta fita nan. An ce mata ga ƙofar mata can, ta nan za a fita. Nan duk maza ne, ga limai, ga na'ibi, ga mutanen masallaci. Ta shiga ciki, ta bangaje liman, ta bangaje ladan, ta yi ma liman ya kusan faɗuwa, ta fita ta nan. To wannan shine fasaka, fa fasaqa an amri rabbihi, ya kauce wa dokar Ubangiji. Shedan ne Iblis ya fara wannan. To duk mutumin da ya bi wannan tsari, hakika ya fada tsarin da ba a so. Na'am.
أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Allah ya sake cewa aw kullama ahadu ahdan, a duk lokacin da Aka sake yin alƙawari, suka yi alƙawari za su yi kaza, nabadahu fariqun, nabadahu ma'ana tarahahu fariqun minhum, sai wasu jama'u daga cikin su su watsar da alƙawarin nan, su watsar da maganar nan. Allah ce bal aktharuhum la yu'minun, mafi yawan su ba sa imani. Wannan ayar a ja mata layi kasanta, bal aktharuhum la yu'minun, mafi yawan su ba sa imani. Za mu zo mu yi magana akan ta. Faɗin tabaraka wa ta'ala awa kullama, a hamza a nan lil istifham, hamza ce ta tambaya, wawu wawul atf, wawu ce ta goyon bayani. Awa kullama, baka hamza tana shiga akan waw kamar da take shiga akan fa. Misali Allah ke cewa afa hukmul jahiliyyati yabghun, nan ta shiga awa kullama, kuma hamza ta shiga a wajen fa, afa hukmul jahiliyyati yabghun. Afa anta tusmi'ul mauta, nan hamza da fa sun shiga. To fa da wa suna shiga hukuncin juna a wajen bayani. Ahadu, a duk lokacin wancan da cikin suka yi alkawari za mu imani idan Allah ya aiko da annabin ƙarshen zamani, za mu imani da shi, za mu yaƙi Larabawa, tsibirin Larabawa, mu kashe su kisan Adawa da Iramawa. Su suke faɗan wannan? Yahudawa. A duk lokacin suka yi alkawari na bazahu fariqun minhum, sai wani shashi sai ba su yarda da shi ba. An sallam yana zuwa suka gane lallai huwa min indillah, daga wajen Allah yake, kuma yana tona musu asiri, kuma bai fito daga cikin Yahudawa, ya fito daga cikin Laraba, bai fito daga cikin ɓangaren Ishaq ba, sai fito daga ɓangaren mai Isma'il. Kaga akwai dan ubanci a addini kenan, kuma Allah baya son ɗan ubanci. Asalin ce kullukum li Adam wa Adam min turab, dukkaninmu daga annabi Adam muke da Hawwa, su kuma da ƙasa Allah ya. To akan me dan ya bar ɗakin can ya fito daga nan kace baki imani ba? Yahudawa gaba, keta, tsana. Allah ce bal aktharuhum la yu'minun, ay la yusaddiqun, bi ma'ana mafi yawan mutane ba sa imani, mafi yawan mutane ba sa son gaskiya, mafi yawan mutane ba sa son hanya Allah, mafi yawan mutane ba sa son shiryen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mafi yawan mutane ba sa so ma shiga aljanna. Wanda ce ina son shiga aljanna, amma kalli aikinsa. Ba a ce mai alƙalanci ba akan ayyukan mutane, tana sallah ba ta sallah, tana shiga tana zikiri ba ta zikiri, tana kiyamul laili ba ta yi, amma dai idan mutum na yi wata ran za ka gani, wata ran za a gane. To shin mai sai shiga aljanna tana aikin shiga aljanna ko ta mai da aljanna ta babanta? Ai akwai lokacin da ma mutum na da babansa da wani abu za a hana shi, ko ba haka ba? Bai cancanci ya hau ba ko ya shiga, gashi na babansa ne. Me za ka ce aljanna ta Allah, aljanna Allah kadai sai kai aiki, kuma aikin mu ba zai kai mu shiga aljanna sai dan rahama Ubangiji. Duk sallar liman, duk karatun liman, duk zuwa Maka da Madina ta liman, duk sadakarsa, duk kiyamul laili, duk azuminsa, aikinsa bai kai ya shiga aljanna sai dan rahama Allah. Rahama Allah kawai. Shi yasa muke neman rahama Allah. Ga watan rahama ya zo, ina kike ƴan uwa aka baki baki nemi rahama Allah ba? Watan gafara ya zo, ina kike ƴan uwa baki nemi gafara Ubangiji ba? Watan ƴanta daga wuta, ina kike ƴan uwa wanda dukkaninmu da ni da ke da mu gabaki ɗaya muna da gida a wuta, kuma gidan nan an sa sunana a jiki an liƙa, ke ma an sa sunanki a jiki an liƙa. Wannan wata dama ne da za a cire sunanki daga cikin wuta, a cire suna daga cikin wuta, sai a ba mu gidanmu a aljanna. Tabbas wannan gidan naka ne. Amma da babu tabbas, da ba a sani ba, gida biyu ne nawa, ɗaya aljanna ɗaya wuta, da zaɓen da nake so. To wannan watan azumi ya zo, na roƙi Allah, na yi addu'a, na yi sallah da gwargwado, Allah ya min rahama, ya min gafara, ya ce an goge sunanka daga cikin wuta ka koma aljanna. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba? Alkhairi ne ko ba alkhairi ba? To shi yasa wanda suka riga mu tafiya matattu suke fatan da ma su zo su riski watan azumi. Ni kuma ni da ke, wata ya zo muna zaune ana sallar tarawih, ta yi nake zuwa. In na zo ma hira muke, salamu alaikum, wance daga ina kike, ina ce ungoku? Kawalliya a masallaci ana kawalliya. Akwai guri na musamman ƙawayenmu ne muke zama sallar tarawih. Idan wata riga mu sai na haɗa rai, jiya ba nan kika zauna ba, mu ne muka tun da aka fara azumi muna nan azumi, an fara faɗa akan wurin zama a masallaci. Wasu kuma ba masallaci ne ke kawo su ba, a fita a ga gari watan azumi. Wasu a fita a samo samari, kuma abin takaici hajiya ma ta sani.
Shine abin takaicin. Hajiya ta sani yarta za ta fita ta nemi samari a watan azumi. Ana neman aljanna, ana cin kasuwar aljanna, ta tafi kasuwar samari. Yasa sai ka ga watan azumin ya zo ba a ba su abin da ya sunansa Ramadan ne.
Basket.
Ba Ramadan basket, ba kayan sallah, kuma gafaran ma dalle ta kadarin ma ba su gan shi ba. Azumin ya tafi, albarka ta tafi, rahama ta tafi. Saboda me? Ni hajiya ban dage ba akan ƴata. Wallahi wallahi babu kafara. Inda a ce iyayen mata sun dage akan tarbiyyar ƴaƴansu, ba za mu samu ƴan Boko Haram ba, ba mu samu ƴan kidnappers ba, ba za mu samu ƴan siyasa masu shaƙi ba. Mai ya tashi, kayan miya ya tashi, shinkafa ta tashi, ai an shaƙe mu, so ake ka mutu kawai, ka mutu. Fili ya yi tsada, ɗana zai aure ba dama ya sayi gida, ya kayan lefe ya yi tsada, ba dama aurar da shi. To me zai yi? Kashe kansa zai yi? Amma mutanen mu nan suke yi, wanda iyaye mata suke tsuguna suke haihuwarsu, ba su yi musu tarbiyya ba ta addinin Allah, tausayin talakawa, tausayin al'umma. Yasa muke ɗanɗana kuɗan mu, muke shan wahala. Mun manta da Allah, nasullaha fa ansahum anfusahum. To idan muna so mu gyara, dole ba za mu faɗa cikin wannan ayar ba. Aw kullama ahadu ahadan nabadha fariqun minhum bal aktharuhum la yu'minun. Allah ya sake cewa na'am.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Walamma ja'ahum rasulun, a duk lokacin da manzo ya zo musu, shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yahuda suna tsare-tsaren su, suna da bukukuwan su, suna da al'adu. Jira suke annabin ƙarshen zamani ya zo su yi moriya, su more, su fasa adashin su, su more kan Larabawa, a musu ranar ƙin dillanci, duk abin da suke so kenan. To walamma ja'ahum rasulun, a yayin da wannan manzo ya zo, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, min indillah, daga wajen Allah. Annabinmu, abin alfaharinmu, daga wajen Allah yake. Wannan ya ishe mu komai. Annabinmu, masoyinmu, maji daɗin Allah, daga wajen Allah yake. Musaddiqun lima ma'ahu, yazo yana gazgata abin da yake gaban su, abin da yake cikin littattafan su, a bautawa Allah shi kadai. Wala tushriku bihi shay'a, kada ai tarayya da Allah, kada a hada Allah da wani wajen bautata masa, kada a hada Allah da wani abu wajen bukatu. Muna da buƙatar duniya, akwai abin da ba wanda zai yi mana sai Allah. To kada a hada wani ya mana bukatun nan bacin ba nasa ba ne. Kamar Allah ga misali, mutum ne sai tafi wajen wani ƙaton attajiri, ƙaton attajiri, sai da ko ɗan Ƙur'ani ko Ahalari, da Allah attajiri karanta mu, koya mu. Attajiri ne shi. A ina yake? Kullum a kasuwa yake. Lissafin me yake? Lissafin naira. Ga buhunhuna na naira nan za a kai banki. Sai attajiri ce masa, ya ce, a ni karatun da na iya naira kawai, ban iya karatun Alƙur'ani ba, ban iya karatun Lahalari ba. Mai kuɗin nan ya yi gaskiya ko ya yi ƙarya? Ya yi gaskiya. To haka sai wani ya zo wajen Alaramma mai jan baki, da Allah gidansa ya rushe, zai aurar da yarsa, yana buƙatar miliyan 2 a taimaka masa. Shi malam Qur'ani ya sani, ya san Allah da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai mu ce kai kuskure, ka sa abu ba a bagiransa ba. To malam ma bai samu ban tunani dan ƙaramin su, eh, ko ba haka ba? To haka abin yake. Wato ana so ka sanya abu a gurinsa. Sallam ya zo musu da abin da yake cikin littafansu, ya yi musu bayani da abin da yake sun sani. Sai Allah ya ce nabadha fariqun min alladhina utul kitab.
Fariqun, wasu jama'a daga cikin su, nabadahu farahahu wa tarakuhu, suka watsar da abin da aka zo da shi na gaskiya, wato suka ce ba su yarda da annabi ba. Bakin a cikin tafinsu akwai siffofi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, daga inda za a haife shi, da inda zai hijira, da nasarar da zai ci, da bayani game da siffarsa. Sallam ya kasance shi ba dogo ba ne, shi ba gajere ba ne, ya kasance mai faɗin ƙirji sallallahu alaihi wasallam, ya kasance kansa yana da girma, babban kai da babban baki sallallahu alaihi wasallam, da hanci yayi haka masha Allah, gashin sa yana kwantawa a kunnen sa, ya kwanta a kafaɗar sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance hannunsa akwai tsoka, babu kashi da yawa, kafarsa mai tsoka ce ba mai kashi ba sallallahu. Idan yana tafiya kamar yana gangarwa da kansa fa kan bene dab dab dab, baya tafiya ta kasala. Sannan cikinsa da kirjinsa ɗaya ne, cikin bai bi ƙirjin ba, haka ƙirjin bai bi cikin ba. Ka san idan ciki ya bi ƙirji ya zama mai kenan? To idan ƙirji ya bi ciki ya zama mai gwaggon biri. To an salam ba haka yake. Idan kai masa magana zai jiyo, baya jiwa da kansa haka, sai da jiyo ga baki ɗayansa sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance idan alfa abin kirki ya same shi ana ganin me wace da sallallahu alaihi wasallam. Tabriqu asarir wajhi, ana ganin zanen fuskarsa, yana munna yana murmushi a sama. Idan an taba Allah, aka taba dokar Ubangiji, aka taba tsarin Allah, idan sai ya ja, fuskarsa ta yi ja sallallahu alaihi wasallam. Aka tambayi na Aisha radiyallahu anha, a sallam ya yake a gida? Yace yana aikin gida, aikin gida yake, yayi shara. Ka san miji mai shara miji ne, ya zama da ba sa shara. Yana kunna wuta wa matekunsa, yana tukawa. Cewa ta yana aikin gida, aikin gida har da tuka tuwo, ko ba haka ba? Yana gyara dabino, ya cire ƙwallon dabino, ya haɗa ware jikin dabinon, a niƙa shi. Idan an niƙa shi a samu gari irin na biski ko na alkama, a haɗa, a cakuɗa su, a sa masa man zaitun, daɗi, maganin yunwa. Idan kika yi sahur da shi har magariba zaki daram da ke. To ta ce amma idan ya ji kiran sallah, hayya ala sala, hayya ala fala, sai tashi zumbur kamar bai samu ba. Ya bar harkar duniya kuma harkar Allah. Sun samu wannan bayani a cikin littattafansu. Na ba da fariqun min ladina utul kitaba kitab Allah, suka jefar da littafin Allah, shine alqur'ani, ko kitab Allah at-taura, suka watsar da dokokin da aka faɗa ciki. To da su siffar su dama yu'minuna bi ba'd al-kitabi wa yakfuruna bi ba'd. Abin da ya musu su yarda da shi, abin da bai musu ba ba sa yarda da shi. Suka bai da littafin nan wara'a zu ay tarahuhu khalfahum wara'a zuhurihim. Wannan shine babbar hikima ta alqur'ani, sai ya baka misalin da kana ji ka gane. Na bazuhu suka bar shi ba a ce gaban su ba, ko dama ko hagu, ya ka ce wara'a zuhurihim, bayan su. Ka annahu la ya'lamun, kai ka ce ba sani ba, amma sun sani. Inadan, kafirci da taurin kai. To ashe mutumin da ya san gaskiya ya taki, mutumin da ya san karatu ya taki, al'amuransa a'azamu, al'amuransa ya fi girma, ya fi haɗari. Nan ba uzuri ake ba wanda bai sani ba, ai mu shikenan za mu shiga aljanna saboda ai mu ba mu sani ba, mu ba mu sani ba. To amma Allah bai baki shekaru ba, an ku ba malamai mata, in na bata sani ba, ba bai sani ba, babu islamiyya an goku. Allah ya baki shekara 10, 20, 30, yake nemi ilimi ba, kika zauna baki sani ba, ki koma wajen Allah ki ce masa me? Baki sani ba, ba uzuri. Yasa yanzu jahilci ba uzuri ba ne. Duk matar da ta mutu ta koma ga Allah ubangijinta Rabbul Izzati wal Jalal, ba ta san wane ne Allah ba, ta halaka. Ba ta san wane ne annabi ba, ta halaka. Ba ta san alqur'ani ba, ta halaka. Ba ta san addinin musulunci ba, ta halaka. Sai ta gwammace ma mala'ikan mutuwa bai ganta ba. Sai ta gwammace ya laita ne kuntu turaba. Sai ta gwammace babarta ba ta haife ta ba.
To dama ta da taki shine wannan rayuwar da muke ciki, ɗan numfashin da muke yanzu da ranmu, mutum ya gyara lahirarsa, ya gyara kabarinsa. Yadda Allah ya haɗa mu yau, ga mu nan yau mun kai wajen 100 a masallacin nan. Ta yi baɗi za a zo bana nan ko babu ke, sai aiki na, sai aikin ki. To lallai mutum ya gyara tafiyarsa. Kamar da za mu ga iyayen mata sun fi kowa tanadi. Na samu ciki wata 1, wata 2, na fara tunanin yadda za a yi, ina zan haihu, a gida ko a asibiti. Na fara tunanin mai gida ya so rago, mai gida ka fara tanadi rago ko tinkiya sosai. Amma duk plan take za ta haihu, ba ta plan za ta iya mutuwa. Ba a mutuwa wajen haihuwa? Ana yi, amma ba a tunanin mutuwa wajen haihuwa. An shiru. Yanta ta tasa shekara 10, Allah kai mu aurenki 15, Allah kai mu aurenki. Kullum plan aurenta, auren yarta, auren yarta. To kabarinki fa, ya inna, ya mama, ya mom, ya hajiyar mu, kabarinki fa, me kika shirya wa kabarinki? Me na shirya kabari na? To wannan ita ce babbar tambaya. Za mu tsaya a nan. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka da ikonka da zatinka. Kai ne mai yin komai, kai kake ba wanda ya sai, kai kake sawa, kake hanawa, kai ne mai halitta, mai azurtawa. Ya Allah, yadda muka taru a wannan ɗakin naka mai albarka, yadda ka sa mala'iku suka lulluɓe wannan masallaci da albarka, suka ambace mu a gare ka, ka ambace mu a wajen su. Ya Allah, ka amsa kowa addu'arsa, ka amsa kowa bukatunsa. In ma ka ba mu a take, ko ka ba mu nan gaba, nan bayan sati 1, sati 2, wata 1, wata 2, wata 10, wata 20, shekara 30, 40, ko muka ba mu aljanna. Allah, ka ba mu abin da ya fi dacewa da mu. Saboda a cikin nan taron akwai wacce bata dace da zama mai kuɗi ba, kuma akwai wacce bata dace da zama talaka ba, kuma akwai wacce bata dace da zama ustaziya ba, akwai wacce bata dace da zama mai hadda Qur'ani ba. Kowa da gidansa. To Allah, ka ba mu abin da ya dace da ni da abin da ya dace da ku. Ya Allah, kar ka ba mu abin da in ka ba mu za mu ɓata. Kar ka ba mu abin da zan fitina gare mu, mu siyar da addinin mu da imanin mu akan abin duniya loma ɗaya, ko akan mulki, ko na hana mijina hutawa, ni kuma na huta ni kaɗai. Zai kishiya akul akul, kai kishiya, ni da kai. To idan alkhairi ne da ya kishiya sai yi, ni ko a cuce ne shiga aljanna. Akan na hana shi yin aure ya je lalace, ya bi ta bakin titi, ni ko na shiga wuta, waye hasara? To ya Allah, ka ba mu abin da ya dace da mu. Duk alkhairin da ke cikin wannan wata, duk arzikin da ke cikin wannan wata, duk albarka da ke cikin wannan wata, Allah ka ba mu. Ya Allah, kar ka manta da mu, baka manta da bayanka. Ya Allah, mun daga hannu zuwa gare ka, mun yi kaskantar da kai zuwa gare ka, ka amsa wani addu'o'in mu. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.